Ban jin ƙarfin jikina gaba ɗaya, komi ban iyawa. Ko gani haka ban gani rushi-rushi, juwa naka gani. Ga kaina ciwo yake, cikina ya kama ta ciwo.
Tun yaushe haka jin haka?
Na daɗe. Ina kira gare su don Allah su taimaka min, ina cikin wani hali, don Allah a taimaka mini. Ina kira gare mutane don Allah a taimaka mini, ina cikin wani hali. Ciwon ga ba mu da abincin da za mu ci, a taimaka mini.
Ciwo ne Allah ya jarabce shi da shi wanda ka jaye mashi jini.
Tun yaushe?
Tun yanzu so dai uku kenan ana kwantar da mu asibiti. Nan take jini ya ƙone.
A sallama ku aka yi asibiti ko kuma dai ku ka baro asibitin ba tare da an sallame ku ba?
Abin da ya sa muka aka sallamo mu asibiti, ko an ba mu takardar magani ko an rubuta mana awoyi awo awo mu taimayo, ba mu da kuɗin da za mu yi. Likita ya zo in ya ce ina awo ko ina magani babu, sai ya ce mana to ya sallame mu mu yi gida.
Ina mahaifin yaron?
Mahaifin shi ya rasu.
Tun yaushe?
Tun shekara 10 da ta wuce.
Rasuwa ya haka ko kuma yana abu ya faru?
A'a, barayi sun ka zo sun ka kashe shi har gida.
To duk zaman da kun kai asibiti ɗin wa ka ɗaukar nauyi ne?
Kayana ne nika saidawa.
Kayan?
Kayan ɗaki na da abin da aka gare ni, katifai na, gado na da sauran kayana duk. Yanzu haka ga ƙasa muka kwana, ba ni da makwancin da muka kwantawa, ga ƙasa muka kwana. Yanzu haka har sutura ta na fara ɗiba ina saidawa muna cin abinci.
To ina tun lokacin yanzu to babu abin da za a sayan ne a kai mai da shi asibiti ko godai?
Wallahi wallahi babu shi. Yanzu haka wallahi ko naira ba ni da ita.
Tun yaushe yake kwance nan sai an kwanta sai an tayar?
Yanzu sati 2 kenan.
To kun yin kai ƙara mai da shi asibiti ɗin ko kuwa?
A'a, ba a mayar da shi ba saboda ba ni da abin da zan mayar da shi, ko na mayar da shi an rubuto mini magani. Ba ni da kuɗin da zan sai mashi.
Yanzu wani hali yake ciki?
Yanzu halin da yake ciki halin jini ne, babu shi ga jikin shi. Ba ya da jini ga jikin shi kuma bai iya tashi. Ni ka ɗauka shi in kai shi bayi in riƙa shi in tai da na sake shi yana faɗuwa. Saboda jiwar da ka kwasa shi ga ciwon kai ga jiri. Ko na sake shi sai ya faɗi. Shi na sa ko wanka ni ka tahiya in yi mashi, duk abin da ya kaso ni ka tahiya in yi mashi, ko wankin baki da safe wallahi ni ka mashi shiya.
A masu kallon mu, hakika labarin wannan yaro labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata al'umma a shigo domin a taimake shi. Wannan yaro da yanzu haka maraya ne, yan bindiga sun ka shigo har gidansu sun haka shi mahaifi ne kimanin shekaru 10 da sun ka wuce, wanda wannan ita ce mahaifiyarsa wadda ita ke kula da shi tun daga lokacin har kawowa yanzu. Kwatsam Allah ya jarabce shi rashin lahiya wadda jini jiki ne ke ƙonewa, wanda yanzu kusan a shekara guda kenan na fama da wannan matsala. A ko an je kusan yanzu zuwa uku kenan tana yin asibiti, wanda da an waye gari cewa dukkanin kayan ɗakin ta ta sai da su domin kai shi asibiti, kuma sai an fara samun lahiya ya ji sauƙi, ya fara jin sauƙi, amma ɗan abun da a gare ta ya ƙare, dole a sallame su asibiti saboda babu kuɗin ci gaba da zama a asibiti. Wanda har an waye gari cewa yau ko ƴar ƙaramar katifa da za su kwanta a cikin ɗakin nan ba su da shiya. Asali ma yanzu suturarta ta ka ɗiba sometimes idan wani lokaci tana ɗan so mai magani, wanda babu halin ko da kuɗin da za a hau mashin daga wannan unguwa tasu zuwa asibiti domin kula da wannan yaro. Wanda yanzu haka kusan sati 3 annan wannan yaro kullun a kwance yake, bai iya koda tashi daga nan zuwa asibiti, aman jini ya kai da hitsarin jini ko da yaushe. Wanda akan haka ne ta isko mu ofis ɗin mu tana mana kuka akan halin da take ciki, wanda Mun ka zo a wannan gida nata, mun ka tabbatar da cewa abin da taka faɗi akan wannan yaro a gaskiya ne. Mun sani cewa da dama muka yi bidiyon al'umma da ke cikin wani yanayi mu nuna muku ku al'umma ku taimake su. To wannan yaro na ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane waɗanda ke cikin wani yanayi kuma sun ka cancanci mu taimake su. Ga duk wanda ya ga wannan bidiyo yana so ya taimaki wannan yaro domin kai shi asibiti, zai iya zuwa wannan unguwa ta Gadar Baga kai tsaye a nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, gidan Aliyu Talaka Mai Nama, domin ya gan shi ya taimaka mai ya kai shi asibiti. Haka zalika wanda ke nesa yana son ƙarin bayani akan wannan yaron zai iya kiran lamba waya kamar haka: 08069807496. Haka zalika wanda ke nesa yana so ya taimaka ma wannan yaro ko da da naira guda ne domin ganin an kai shi asibiti, zai iya tura tallafi ne a wannan asusun namu mai suna Mai Biredi Charity Foundation, bankin Ecobank, mai lambobi kamar haka: 3090241567. Allah shi ba mu ikon taimaka masu domin ceto wannan yaron. Ga cikakkiyar zanta da mun kai da mahaifiyarsa tana kuka a wannan gida nasu. Allah shi ba mu ikon taimaka masu. Me ya sunanka?
Sunana Usman.
Yanzu me kaka ji a jikinka?
Ban jin ƙarfin jikina gaba ɗaya, komi ban iyawa. Ko gani haka ban gani rushi-rushi, juwa naka gani. Ga kaina ciwo yake, cikina ya kama ta ciwo.
Tun yaushe haka jin haka?
Na daɗe.
Yaushe rabon ku da asibiti?
Mun yi sati, iyakan mun yi sati 2.
To yanzu wani kira za ka yi ga duk wanda zai ganga bidiyo ya hito a taimaka ma a kai ka asibiti?
Ina kira gare su don Allah su taimaka min, ina cikin wani hali, don Allah a taimaka mini. Ina kira gare mutane don Allah a taimaka mini, ina cikin wani hali. Ciwon ga ba mu da abincin da za mu ci, a taimaka mini.
Allah samu dace. Ba ta mic ne? Me ya sunanki?
Sunana Halima.
Shekarunki nawa?
Shekara ta 45.
Yaya kike da wannan bawan Allah, wannan yaron?
Wanga yaron yaro na ne, ni na haihe shi.
Ga shi kin isko mu ofis kina kuka akan halin da yake ciki. Wani hali yake ciki?
Halin da yake ciki, ciwo ne Allah ya jarabce shi da shi wanda ka jaye mashi jini.
Tun yaushe?
Tun yanzu so ne uku kenan ana kwantar da mu asibiti. Nan take jini ya ƙone.
A sallama ku aka yi asibiti ko kuma dai ku ka baro asibitin ba tare da an sallame ku ba?
Abin da ya sa muka aka sallamo mu asibiti, ko an ba mu takardar magani ko an rubuta mana awoyi awo awo mu taimayo, ba mu da kuɗin da za mu yi. Likita ya zo in ya ce ina awo ko ina magani babu, sai ya ce mana to ya sallame mu mu yi gida.
Ina mahaifin yaron?
Mahaifin shi ya rasu.
Tun yaushe?
Tun shekara 10 da ta wuce.
Rasuwa ya haka ko kuma yana abu ya faru?
A'a, barayi sun ka zo sun ka kashe shi har gida.
To duk zaman da kun kai asibiti ɗin wa ka ɗaukar nauyi ne?
Kayana ne nika saidawa.
Kayan?
Kayan ɗaki na da abin da aka gare ni, katifai na, gado na da sauran kayana duk yanzu haka ga ƙasa muka kwana, ba ni da makwancin da muka kwantawa, ga ƙasa muka kwana. Yanzu haka har sutura ta na fara ɗiba ina saidawa muna cin abinci.
To ina tun lokacin yanzu to babu abin da za a sayi ne a kai mai da shi asibiti ko dai?
Wallahi wallahi babu shi. Yanzu haka wallahi ko naira ba ni da ita.
Tun yaushe yake kwance nan sai an kwanta sai an tayar?
Yanzu sati 2 kenan.
To kun yin kai ƙara mai da shi asibiti ɗin ko kuwa?
A'a, ba a mayar da shi ba saboda ba ni da abin da zan mayar da shi, ko na mayar da shi an rubuto mini magani. Ba ni da kuɗin da zan sai mashi.
Subhanallah. Yanzu wani hali yake ciki?
Yanzu halin da yake ciki, Halin jini ne babu shi ga jikin shi, ba ya da jini ga jikin shi kuma bai iya tashi. Ni ka ɗauka shi in kai shi bayi in riƙa shi in tai da na sake shi yana faɗuwa. Saboda jiwar da ka kwasa shi ga ciwon kai ga jiri. Ko na sake shi sai ya faɗi. Shi na sa ko wanka ni ka tahiya in yi mashi, duk abin da ya kaso ni ka tahiya in yi mashi, ko wankin baki da safe wallahi ni ka mashi shiya.
To ganin cewa a baba ne kusan shekara 10 sha ko kusan shekara 10 da rasuwa ta yi. Bayan rasuwa ta baki ƙara wani aure ba ne?
Na yi.
Ina mijin?
Wallahi ban san inda yake ba. Yanzu haka halin da ake ciki ban san inda nake ba, gani da ƙananan yara ɗiya biyar da shiya. Ba abinci, ba sabulun wanka, ba na wanki. Dauɗa ma ta ishe ni wallahi ta sha min kai cikin ɗakin ga. Ba abin da a gare ni sai abin da Allah ya yi da muwa.
Yanzu a ya kika ji halin da yake ciki yanzu?
Halin da nake ciki. To ni da yanzu duk wani ina buƙatar duk wanda Allah ya hore ma taimako fi sabilillahi a taimaka mani, a taimaka ma wanga yaron, a taimaka ma rayuwar shi, marayan maraye ne, a taimaka mashi fi sabilillahi.
A wani zai ga wanga bidiyon so ya taimake ku. A wacce unguwa kuke a cikin garin Gusau?
Cikin garin Gusau Gadar Baga.
Ya za a ce idan ana son a gane ku?
Gidan marigayi Alu Talaka mai nama ya kukan nefa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.